أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan wasu malamai daga bayan fage, bayan gudanar da muƙabalar da ake da Abdul Jabbar, suna ta ƙoƙarin ko ta wani hali sai sun ga sun murɗe gami da canja fuskar inda gwamnati ta dosa game da hukunci akan ɓatanci ga fiyayyen halitta wanda Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara ya yi. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya mun kawo muku maganganu waɗanda Profesa Ibrahim Makari akan Abdul Jabbar, wanda an samu raddudduka da jama'a suka yi masa da yawa, musamman Dr. Abdullah Uthman Gadon Kaya ya masa raddi, wanda hakan ya haifar da kace na ce a tsakaninsu, wanda hakan ya haifar da wani saɓani mara daɗi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya daidaita ya kuma kare mu daga sharrin fitina kowace iri ce. Tare da cewa a wancan lokaci mun faɗi matsayarmu game da shi profesa ɗin tare da bashi mafita game da kalaman da ya tabbas ba zai yi a hukunta shi da cewa yana goyon bayan Abdul Jabbar ba ne. Wata magana ya faɗa a bisa daidai da abin da ya fahimta a game da zaman da aka yi da Abdul Jabbar ɗan gidan Sheikh Nasiru Kabara. To amma daga bisani muna jin wasu maganganu suna fitowa daga bakin wasu malamai waɗanda kai kana jin lafazin su kasan zallar son zuciya ne, kuma ƙarancin sanin girman fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine zai sa su yi irin waɗancan kalamai. Duk mutum mai imani wanda ya imani da Allah, ya imani da ranar lahira, ya san cewa Abdul Jabbar yana farta wasu ƙazaman kalamai wanda shi kansa Profesa Makari ya kwatanta hakan da cewa wani aiki ne mara kyau, aiki ne wanda yake na zindiƙanci. To amma tare da hakan su ire-iren waɗancan mutanen za ka ga suna ƙoƙarin kuɓutar da Abdul Jabbar ne. Asali ma malaman da suka titsiye Abdul Jabbar suka kai shi kwana a wannan muƙabala su suke suka a matsayin cewa wai suna da wata manufa tasu, wacce wannan manufa ita ce ta kai su ga ainihin wato ko kai Abdul Jabbar wannan mataki, ba wai kare janibin Annabi suke ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan magana ta yi muni sosai da sosai. Na'am, a kaddara din haka din ne, in kai mumini ne da gaske, ka yi imani da Allah da ranar lahira, ka san kimar manzon Allah, a kaddara ba Yahude ne aka taba Annabi Muhammad, ba Yahude dan neman wata mashiga ya zo ya ce zai kare Annabi Muhammad, ko dan ya samu kuɗi a wajen musulmai, ko dan a'a yana so al'ummar musulmi su ƙyale shi ya sakata ya walaya a ƙasarsu, ko da wannan manufar yayi, ai sai ka yaba masa, domin kai dama annabin kake so a kare. Bari in baku misalin da zai fito da munaficin waɗancan malamai masu ƙoƙarin kare Abdul Jabbar da su kan malaman da suka ainihin wato ko a ainihin wato tutse Abdul Jabbar a gefe. Zan fito muku da bayanin da zai tabbatar muku da munaficin su a fili. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi a wani hadisi: "Inna Allah yu'izzu hadha ad-dina bir-rajul al-fajir." Allah yakan ɗaga darajar wannan addini ya taimake shi da mutumin da dama mutumin banza ne. Muƙaddara haka ɗin ne, idan muka ɗauki wannan hadisin za mu gane a iya samun kafiri ya zo ya wani abu da zai taimaka wa al'ummar musulmai, ba da kyakkyawan manufa ba, da mummunan manufa, amma tun da kai musulmi wannan abin taimako ne ga addininka, kaga a lokacin suka ba taka bace, yabawar ita ce taka. Inda a ce wancan mutum da ire-irensa wanda suke waɗancan kalamai, ba wai ina nufin Profesa Ibrahim Makari ba, wani malami ne wanda ban ambaci sunansa ba, kalaman da ya suna nuni da cewa bai san girman manzon Allah ba ne. Inda ya san girman manzon Allah, wallahi ko da a ce Kiristoci da Yahudawa ne suka fito suka ce a kare janibin Annabi, mutumin da ya irin waɗancan kalamai wanda Abdul Jabbar ya suka ce a ɗauke shi a masa hukunci, to a kan wannan gabar sai an yaba musu, ko da kuwa da wace irin niyya suka yi. To amma kuma da ke mutanen ba mutum ne da yawa daga cikin irin waɗancan mutanen ba su san girman Annabi hakikanin sanin girma ba, kuma ba wai annabin suke so su kare, a'a, suna da wata manufa, su ɗin suke da wata manufa, shi yasa suke jifan malamai na Allah gyararru waɗanda suka ɓata lokaci wajen kare martabar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama da wasu kalamai miyagu. Abin da muke kiran gwamnati da shi akan wannan shine, muna ƙara jinjina dai karo na farko ga Baba Impossible wanda ya tsaya tsayin daka, wanda shine kwamishina na addinai a wannan ƙasa tamu, a wannan jiha tamu mai albarka, jihar Kano. Muna masa fatan alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara masa lafiya da nisan kwana, Allah ya kare shi daga sharrin maƙiya, ya yafe masa kusakuransa, ya sa aljanna ce makomarsa. Irin su muke buƙata a gwamnati, irin su muke buƙata a To da wannan muke ƙara kira ga gwamnati da ta tsaya ta jajirce a hukunta wannan bawan Allah daidai da laifin da ya aikata. Muna faɗi, muna ƙara faɗi, kalaman da Abdul Jabbar ya jingina wa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama, ba wai manzon Allah ba, ko da a ce wani mutum gama gari ya Jinginawa, to wannan mutumin yana da haƙƙin da zai kai shi kotu, kotu kuma ta hukunta shi, ta biya wannan mutum haƙƙinsa. To ya kuma fiye halitta, Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam? Bari mu ba da wani misali wanda za ƙara fito da munin lamarin wannan bawan Allah da irin waɗannan kalamai da yayi. Bari mu ba da misali da mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Mu kaddara cewa wani ya zo ya ce ai mai girma gwamna yana da yawan fara'a, mutum ne mai fara'a. Wannan kalmar sai wani ya je gaban mai girma gwamna ko kuma ya riƙa yaɗawa a social media yana cewa ai wani ya ce, ya faɗi sunan wancan wanda ya waccan maganar, ya ce ai mai girma gwamna wato ɗan comedy ne misali. Kaga wannan kalmar kalma ce mai muni a jingina mai girma gwamna. Ni kaina yanzu da nake faɗin wannan kalmar ta girmama in ba da misali. Iya cewa in rasa wanda zan ba da misali da shi sai mai girma gwamna. Amma kuma tun da janibin manzon Allah ke karewa, ana so a fito da munin kalaman da wani ya faɗa da sunan kariya amma kuma ya ɓatanci, ana so a fito da su fili, babu laifi dan an ba da misali da mai girma gwamna. Misali na gaba da zan ƙara bayarwa, na yi amfani da kalmar ɗan comedy a baya. Wani ya zo ya ce ai mai girma gwamna yana da raha, mai girma gwamna mutum ne mai fara'a, sai wani ya ce ai ina nufin mai girma gwamna mahaukaci ne misali. Subhanallah, wannan kalmar waye ya zage mai girma gwamna a nan? Wanda ya faɗi wannan kalmar shi ya zage shi. Da zancen nan zai je kunnen mai girma gwamna, wa zai hukunta? Wanda ya ce shi mai fara'a ne, mai raha ne, ko wanda ya ce a'a ana nufin shi ɗan comedy ne ko kuma shi mahaukaci ne? Subhanallah, Allah ya tsare mai girma gwamna daga dukkan ƴan uwa, wannan fa gwamnan jihar Kano ne na ba da misali da shi, ga yanda ka ji abin ba daɗin ji.
To fa
To ya kuma a ce fiyayyen halitta wani yake ba da misali irin waɗannan da shi? An faɗi magana ta yabo ga annabi ko kuma ta ilimi ga manzon Allah, shi kuma ya juya ya sanya baƙaƙen kalamai masu muni ya jingina wa fiyayyen halitta. Kaga wannan ya cancanci a hukunta shi, ya cancanci a yi masa uquba irin wacce ta dace da shi. Wancan misali da na ba da da wanda ya faɗi kalamai akan mai girma gwamna, ko da a ce wanda ya faɗa ya faɗa ne da sunan shi masoyin gwamna ne, babu shakka gwamna zai hukunta shi, ya san ƙarya yake a cikin da'awarsa. To wannan shine abin da nake so masu hankali su gane a cikin wannan batu. Da haka wajibi ne gwamnati ta tsaya tsayin daka ta ga tawa Abdul Jabbar hukunci. Amma game da waccan wasiƙa da aka ce an rubuta mai girma shugaban ƙasa, wasu mutum su 18 ko sha nawa ne, ko ma sun kai mutum 18,000 ne ko miliyan 18 ko ma nawa ne, to muna gaya musu, muna ƙara gaya musu, darajar manzo sallallahu alaihi wasallama ta fi dukkan halittun duniya da na sama da ƙasa da mala'iku da aljanu da dabbobi da tsirrai. Annabi matsayinsa ya wuce nan. Da haka mun yadda a tashi duniya gaba ɗaya, duniya ta tashi daga aiki, wannan ya fi mana sauƙi da ce an taɓa darajar manzo sallallahu alaihi wasallam mun ƙyale. Da haka muna ƙara jinjina ga kwamishinan addinai mai girma Baba Impossible akan wannan hoɓɓasa da yi, har ma yake cewa jinin mu ko jinin mu zai tsiyaye wajen kare darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba za mu ja da baya ba. Tabbas akwai mamaki sosai wani mutum wanda yake da'awar addini, wanda zai zo ya sa al'umma a gaba da sunan yana gyara musu zuciya ko yana musu wa'azi, kuma amma a ce daga bakinsa za a ji irin waɗancan kalamai na ƙoƙarin kawo tangarɗa a cikin wannan batu na wannan. To baya ga haka, shi kansa mai girma shugaban ƙasa an ce an aika masa da wasiƙa, ga dukkan alamu saƙo ya kai gare shi. Muna kira ga mai girma shugaban ƙasa ya duba batun nan, ya duba batun nan da kyau. Abu biyu muke so gwamnati ta duba, a ita kanta gwamnatin tarayya ta duba in al'amarin ta ga cewa za ta sa hannu a ciki. Na farko dai, Abdul Jabbar mutum ne da yawa mutane da dama barazana. Mutum ne mai ƙoƙarin kawo abin da zai haifar da kace na ce, ya jawo hatsaniya, ya bayi ga zub da jina ne a tsakanin al'umma. Gwamnatin jihar Kano tana da document da aka bata, aka tura mata, inda ya kalamai a cikin audio da bidiyo, ya yi da'awar cewa za su kashe mutum, duk wanda ya zo ce zai taka in filin da suke za su yanka mutum, da irin barazana da yawa Sheikh Ja'far tun kafin ya mutu, so nawa yana masa barazana ta kisa. Sheikh shugaban ƙungiyar Izala na jihar Kano, Sheikh Sa Abdullahi Salih Pakistan, da dai makamantansu. Bidiyoyinsa da suka riƙa yawo yana ɗaga takobi a sama, duk wannan alamu ne na ta'addanci. Ana ta ɗaga takobi ana ihu, an tara wawaye, duk wannan gwamnati dole ta duba wannan, ko iya wannan ya cancanci a dakatar da wannan mutum, a hana shi yaɗa irin abubuwan da yake. Gwamnati ta duba wannan. Bana ji sakacin gwamnati zai kai ga hatta manta da irin darasin da Muhammad Yusuf ya lakana mata da darasin da Muhammad Ibrahim Yakub Zakzaky ya lakana mata. Waɗannan mutum biyu da irin wannan suka fara. Kaga shi ma wannan dole a titsiye shi, gwamnati ta ɗauki matakin da ya dace a kansa da gaggawa kafin ya gawurta da zai fara shela da a ɗau makami a afkawa al'umma. Allah Ubangiji ya kyauta. Haka kuma ta fuskar addini, za mu ga cewa a dokar ƙasa duk mutumin da ya zo da wata da'awa Wacce take ta zagin wani da cin mutuncin wani da sunan addini, to gwamnati ta ba wa kowa ya addini a bisa doron fahimtarsa, amma bata ba da damar a ci mutunci tare da tozartawa ba. Mu al'ummar musulmi muna da haƙƙi mu nemi haƙƙinmu a matsayinmu na mabiya fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama da yake faɗin kalamai munana na ɓatanci ga annabin da muke bi. Muna da haƙƙi gwamnati ta ƙwatar mana haƙƙinmu a kansa. Da haka muna ganin ko da gwamnatin tarayya za ta saka baki a cikin abin nan, to za ta jaza kanta baƙin jini ne. Ƙarshe dai muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya nuna mana ranar da za a hukunta wannan zindiki wanda ya kalaman da ridda ne, fita ne daga addinin musulunci, ya furta su ya jingina a haƙƙin fiyayyen halitta. Sannan kuma kar ku zaci cewa matsalar Abdul Jabbar akan iya kalaman nan ne. A'a, ita kanta shari'ar yana mata karan tsaye. Ku ɗauko mas'alar auren mace sama da huɗu. Yana da ra'ayin wannan. Ƙur'ani cewa akwai wanda ya ɗara wannan Ƙur'anin da yake hannunmu. Da za a samu wancan da an yi aiki da shi. Duk irin waɗannan abubuwan abubuwa ne da za su janyo hatsaniya a cikin mutane. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin. Sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.